Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 6. Bayan sati 2 da ya koma wajen aikinsa Lokoja, kasancewa babban immigration ne. Yanzu haka yana gab da taka matsayi. Babban dalilin zuwan shi kwas ɗin sati 2 nan, Dad ya kasance mutum ne mai sa'a tun yarinta. Hakan ya sa kowane kwas ya je to fa sai ya yi nasara. Gidan ya musu ba daɗi, musamman Sabrina, hakan ya sa ke ƙara jin ta jiki. Yanzu ko laifi ce mata sai dai ta tsawatar mata ko ta mata da a shirya. Kasancewar Dad bai saba tafiya yana barin su ba, duk wajen aikin da za a yi posting ɗinsa to fa tare yake tafiya da iyalan nasa. Duka ba su wata 5 da dawowa Yola ba. Da zama dalilin mom na cewa har da zama kudu yake ƙara rikita tarbiyyar 'yar tasa. Ya sa ta kafe akan dole Yola za su zauna a gidansu. Da idan sun zo hutu suke sauka. Ganin ta kafe ya sanya da dakura yake tafiya, amma duk sati 2 sai ya dawo. Sai ya dawo ya gansu. Daidai da sakan da ya baya sanya nesa da iyalan nasa. Tana kwanta a saman lallausan kafe ɗin tana not. Wayar mom da ke gefen ta ringin. Dubawa ce ta ga an saka Anta Aisha, cikin sauri ta ɗauka tana dariya. Hello antinka suna ma nake ji kamar baby. Dariya ce ta ce, ni ce anti. Ke dama kin manta da ni. Ina jin ki ko waya kuke da man baki nema na, sannan kin daina zuwa gidanmu. Ina ne na manta da yar ƴata guda. Ya kike a makaranta? Ya kuma rashin ji yana nan ko an daina? Turo baki ce ta ce, na san mom ce take muku gulmata. Take cewa bana ji. Ina ji ita ce dai kawai ta saba jaraba, ai dad bai taba ce min maraji ba. Sai ita ke ba na son wannan maganganun naki marasa kan gado da har yanzu baki iya gaisuwa ba. Ina maman taki take? Kai mata wayar. Miƙewa ce ta ce, bari na kai mata wayar maman Katsina. Ina yaranki? Ya ma sunan su? Na manta sunan su. Mufidar kawai na tuna, ki ce musu ina gaishe su. Ya za a dama ki san su ke da ba san shiga yan uwan ki ba. To wannan karan idan maman ki za ta zo ki biyo ta ku zo tare, sai ki ga yan uwan naki. Nake ka faɗa Sabrin ce tana dariya ta ce, a ni ba zan zo ba, sai dai ku ku zo. To kar ki zo din, sai ki ta zama a garin naku da ba kya son barin shi. Ni ba ni yar uwata, kar ki cinye min kati da shiriritar magana ki. Maula ke tsaye a kanta da handira bayan fitowarta daga wanka ta miƙa mata waya ta ce, mom ga sista ɗinki maman Katsina. Karɓar wayar ta yi, Sabrin na ganin haka ta ruga falo tunowa da 8 ta yi. An fara series ɗin da take so. Ya na ji muryar ki haka kamar kina cikin damuwa Amina, me ke faruwa? Numfashi mom ta ja sai ta ji kamar ta faɗa ya uwarta ta damuwar da take ciki. Ta fasa, gwara ta ci gaba da riƙe sirrinta tunda wannan ɗin sirrinta ne. Numfashi ta ja ta ce, ba komai anti, ya gida a fama da jama'a? Alhamdulillah, ya Yolan, komai dai lafiya ko? Lafiya lau anti, ya Hajja? Ina ta kiran nan ta kwana biyu switch off. Ai ta ma ta sai ita ta sanya ni in kira ki, kin san Hajja ba zama take da waya ba. Na saya mata an sace. Ita ta ce na baki sako, kin kwana biyu baki je ba. Ki ga gida, idan da hali da kin samu kin je. Insha Allah anti zan samu na shigo ko zuwa jibi. Dama makarantar Sabirin kin san ba su yi hutu ba. Kuma makarantar su ba sa son fashi, amma zan aje ta gidan makota. Sai na zo mai kwana 2, ni ma ga baki ɗaya hankali na na gunku. Eh haka ne, amma na so ma ki zo da ita ta ga yan uwanta don yaushe rabon mu da yarinyar nan. Kusan shekara 5 fa. Yana da kyau ki dinga zuwa da ita tana ganin yan uwanta tunda dai Allah ya tilla mana ki auren nesa. Murmushi mom ta ce, insha Allah anti idan suka samu dogon hutu ma ta wata ran. Ranar da mom za ta tafi Katsina, Sabrin ba ta ji komai ba saboda jin cewar gidan su Afan za ta zauna saboda wasa. Kwanan mom 4 a Katsina ta da saboda gabaki ɗaya hankalin tana ga Sabrin. Ta san akuya ɗaure ce ta samu saki. Ako ta sha yawon gida-gida don ma maman sa Afan tana hana su. Yau Sabrin ta yi niyyar ɗaukar wa man kuɗi a karo na biyu saboda ta kashe wa 'yan kilas ɗinsu. Yanzu ta rage kashe musu kuɗi tun da dad baya nan. Mom na kicin tana shirya mata breakfast, ta ruga ɗakin tare da ɗaga durowa inda ta ga tana ajiye kuɗi.
Babban tashin hankali ne da tsoro ya mamaye zuciya ta cin karo da katoton maciji ya buɗe harshe, alamun yana gab da sara. A matuƙar ruɗe ta ƙwallo ƙara tare da ruga da gudu tana shirin fita. Mom na kawo kai a ruɗe ta riƙe ta ce, "Lafiya baby? Ƙaran me kike haka?" Cikin tsananin tsoro ta ce, "Mom, maciji na gani wallahi, katon maciji a cikin durowa." "Maciji kuma?" Mom ta tambaya cike da mamaki, don tsawon rayuwarta ba su taɓa ganin ko mai kama da maciji ba a gidan nasu. Kuka ta fashe da ci ta ce, "Wallahi mu maciji ne. Da ya ga daga na je zan ɗaukar miki kuɗi na ganshi." Tsananin tashin hankali ne ya bayyana a fuskar mami, tana dafe ƙirjinta ta ce, "Sata, sata kika je min Sabrin, na shiga abu kenan, ke kike ɗaukar min kuɗi kwanaki kwanaki ma ke kika ɗauka, kika ɗaukar min 4,000 cikin jaka. Me muka rage ki da shi da zaki koyi halin banza?" Kuka ta fashe da shi tana maƙale da mom ta ce, "Mom, ni na ɗauka, an kilas ɗinmu nake kashewa, amma Allah ba zan sake ba, idan na sake ki kashe ni." Ta ƙarasa faɗa tana kuka. Ita ma mom ɗin ji take kamar ta fasa kuka don baƙin ciki. A tsorata ta ƙarasa ɗakin tare da buɗe durowa, abin mamaki bata ga wani abu da ya kama da maciji ba. Duk duba-duban da za ta yi ta duba, amma bata ga maciji ba. Fitowar ta yi inda ta tarar da Sabina a falo sai kuka take. Ita ma zauna ta yi, bata san sanda ta ji kukan baƙin ciki ya zo mata ba. A matuƙar ruɗe Sabrin ta rungume tana cewa, "Don Allah mom ki yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba, ki yafe min." Ta faɗa tana jijjiga mami da take kuka. Ta jima tana ba mu haƙuri tana kuka, da ƙyar mom ta iya daidaita nutsuwarta. Ganin fushi ba nata ba ne sanya ta janyo hannunta. Ta ce, "Me muka rage ki da shi a duniyar nan Sabrin? Shi sha, sutura, jin daɗi, wanne ne ba ma baki? Da har ki zaki sha'awar ɗaukar kuɗin da ba a baki ba. Sata fa kika yi, barauniya kika zama kenan." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Wallahi mom, ni ba sata ne ba, gani ne kayan ki ne. Shi yasa na ɗauka, amma ba zan sake ba." Haɗe fuska sosai mom ta ce, "To ai ko kayan iyayenka ka ɗauka ba da sanin su ba sata kai. Don haka ki ma alƙawarin ba kayana ba ko na wani kika ƙara ɗauka. Alƙawarin da kika yi min ya ɓare." Tana hawaye ta ce, "Ba zan sake ba mom, ki yi haƙuri. Da abin da yake so ki tambaye ni, in har bai fi ƙarfi na ba zan baki. Sannan me kike yi da kuɗi har haka?" "Mom, ɗan kilas ɗin mu kaɗai nake kashewa wallahi." Cike da takaici mom ta ce, "Ke uwar neman gindin zama, to wallahi ke ƙara ɗaukar mu ko wani ma kika ɗauko wani abu zan gani, saboda yanzu na sa miki wata ɓoyayyar CCTV kyamara a jikinki. Ko me kika yi ina gani, sannan ki san da Allah yana ganin ki, ko me kika ki ji tsoron sa." Nan ta gyaɗa kai ta yarda da wayan da mom ta yi mata. Ta san tabbatarwa har mai cire macijin mom ta sa mai gadin ta ya kira mata, ya zo ya duba duba da hayaƙe hayaƙe, amma bai ga alamar maciji ba ma ya taɓa zama a gidan. Sosai mom ta yi mamaki, sai ta bar mamakin ta da ta shiri ta yar ta ce ma gila ma so ne ta gani ta ce maciji. Tun daga ranar Sabrin ba ta ƙara sha'awar ɗaukar man kuɗi ba, ko me take so sai dai ta tambaye ta. Lokaci gudu yake kamar yadda kwanakin mu suke tafiya suna ƙarewa. Mutuwa na ƙara kusanto mu. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah, yan Sabrin ta yi jarabawar JSCE ɗinta. Sai dai ba abin da ya yi ba game da sangarta ta, sai ma gaba da abin yake. Babban abin da ya fita da mun hankali game da ita, jarabar yawonta da ya ƙaru, saboda a da iya unguwa ne kawai, amma yanzu a cikin gari sai dai ta neme ta ta rasa. Sun haɗe da ƙawayenta na makaranta sakamakon lafceciyar wayar da ta saya mata, wanda ba a san ran mom hakan ta faru ba. Tsakanin mom da dad kuwa har yanzu babu wani abu da ke tsakanin su. Duk lokacin da suka so keɓancewa hakan baya samuwa, dole sai haƙuri suka yi suka sanya wa sarauta Allah ido, wanda dukkanin sabon ba ƙaramin damun su yake ba, musamman mom da har rama ta yi. Wata guda da yake yi a Lokoja wajen aikinsa ya dawo. Ya yi sati 2 da iyalan nashi, duk da ba inda bai yi akan mom su koma tare can ɗin ba, amma ta ki. Ta ce ita ba ta son zaman kudu. Wancan ma da suka yi zaman kudun da Sabrin tana yarinya ne, amma yanzu ba ta ga abin da zai mayar da ita kudu ba. A nan ma arewa a cikin Hausa Sabrin na yayin da ta so, ina ga sun koma kudu ta haɗu da yare. Sabrin na zaune a falo tana latsa waya, sun yi take cikin wasu Ƙananan kaya, riga da wando jeans wanda ya matse ta sosai, gwara ma rigar tana da ɗan faɗi. Kanta faki sosai, fakin ɗin gashinta da ta yi. Kyawunta ya ƙaru fiye da da, ga girma da ya fara zuwa mata. Dan yanzu 15 take. Amma tabarakallah ba za ka ce 15 ba ce, yanda alamun girma suka bayyana a jikinta. Satin take hankali kwance tana tauna apple da ke hannunta. Tana ne yanzu bayan ta ɗauka su da ce, "Ya dai bigiyar, kina gida? Na samu na fito da motar da yanzu haka ina hanyar gidanku. Ki maza ki fito kafin na ɗauko Affan. Mun yi waya, yana ma ƙofar gida. Yau akwai outing a gari." Ihun murnar Sabayin ta buga ta ce, "Allah na wajena. Ai ko ga nan yanzu yanzu. Da ka iso ka danna mu munafikin flashin. Ka ce yau akwai kilin, akwai dai isassun kuɗi a hannunka ko? Ba ki da kyas ɗin wannan sai na iso." Yana katse wayar Sabrin ce wani ihu. "Ihun da kike yi haka baby?" Mom da ke fitowa da kicin ta faɗa. "Ba komai mom," ta faɗa tana ajiye wayarta. "Oke, tashi mu je ki taimaka min da aiki. Ya mun yawa, kin san yau da ɗinki zai shigo gari, mu je ko kokon baki yanka mun." Duk da kafafuwa ta fara cikin shagwaba ta ce, "Ni wallahi mom na gaji. Ban iya yanka ba, ki ta wahalar da kanki bayan Dad ya ɗaukar miki yar aiki kin ki kika ki ta zauna. To ni gaskiya ba zan iya wahalar girki ba. Kala ta ba kalar wahala ba ce, kalar hutu ce." Ta ƙara fara tana turo baki. Rike baki mom ce ta ce, "Don ubanki kenan ni ce kalar wahalar ko? Ni ai baki ji na ce ba," ta fara tana turo baki. "Mara kunya kawai, ina gab da daina abinci da ke a gidan nan tunda ni ba baiwarki ba ce. Wasu kamar ke su suke yi wa iyayensu komai, amma ni har yanzu ban huta ba. Sai za ta ɗaukar min mai aiki mai kula da ni, dan gaskiya na gaji ma da wankin uniform, duk da a washing machine ne. Ni na gaji, bari da ya zo kawai a ɗaukar min mai aiki. Gidajen ƙawaye na duk masu aikin su ne suke musu, amma ke kin ƙi a ɗaukar mana mai aiki, kullum kina kicin. Da safe, rana, dare, kamar mai aikin restaurant, wai don kasu ƙwace miki miji Dad. To Dad me zai yi da wata yar aiki, amma kishi ya rufe miki." Kasa karasa magana ta sakamakon dukan da mom ta kai mata a baya, ba shiri ta miƙe ta shige bedroom ɗinta. Tana turo baki. "Ai da kin tsaya kin ga yadda zan yi da ke tabbatacciya. Irin kina magana da sa'ar kiɗin nan ko?" Kafin ta koma ciki ta ci gaba da ayyukanta na tarbar mijinta da zai zo. Bayan ta ce ta ringin. Tana ɗauka su da ce, "Ki fito." Ƙaramin mayafi baki kawai ta yafa kafin ta sanya wani kambas mai shekin kyau. Cikin madubi ta je ta ɗan shafa fauda kaɗan. Ta kalli kanta a madubi yadda ta ga ta yi kyau, murmushi ta tare da fitowa cikin sanda ta bar gidan. Kar mom ta ji ta tana fita. Akwa tana fita ta iske da ya faka mota a ƙofar gidan. Wajen su ta nufa tana dariya ta ce, "Manyan yara, ashe da gaske ka iya mota, ai ko ni ma sai ka koya mun. Duk girl ake gaya muku, wannan show haka za mu yi, haka za mu yaƙi people." Fari ce da ido ta ce, "Ya san ranka." Faruk ɗaya daga cikin classmate ɗinta ya ce, "Kai wankan nan fa yayi ta waje na ko dai ya haddace ko?" Har ta balla masa ta ce, "Shafa ka ji." Duka dariya suka kwashe. Akwai na ce, "Wallahi ki daina wannan sare ta shafa mu ji ɗin nan da kika tarbo. Idan kika yi haka wani fayi ɗin zai yi. Da ko ya shafo uwarsa da ubansa kwanan sel," ta faɗa tana buɗe murfin mota tare da shiga. Ta ce, "Ku yi sauri mu biya mu ɗauki Zi ta shirya." Sai da suka biya suka ɗauki Zi kafin su wuce yawon su. Guri-guri, park park da garden duk sun san shi. Garden suka fara nufa sosai, suka shakata a park ɗin, suka sha hotuna kafin su wuce wani daban. Sun jima suna shirme da shan ice cream da hotuna har bayan magariba kafin su wuce gida. Ikon Allah ne kawai mai da kowannen su gida saboda wani kasadaddan tuƙi ɗan koyo da suka hau. Dan kwanan shi biyu da gama koyon motar. Sai da ta shigo gida ne ta ɗan ji wani iri, don ta san mom sai ta yi mata faɗa sosai akan yawon da ta tafi tun azahar. Ganin motar da fakin suke da sanya hankalin ta kwanciya tare da kutsa kanta cikin falon hankali kwance. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.